أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. باب فضائل زيد بن حارثة وأسامة بن زيد. باب درجة زيد بن حارثة. Shi Zaid bin Harisa bawa ne, Hakim bin Hizamin shi ya sayo shi, kuma ɗan manyan mutane ne, aka sace shi aka je aka sai da shi. Sai Hakim bin Hizam ya sayo shi, yana zuwa sai ya bawa ƙanwar babansa Khadija kenan, sunansa Hakim bin Hizam bin Khuwailid, ita kuma Khadijata bintu Khuwailid. Sai da ya zo ya ba ƙanwar mahaifinsa Khadija kenan, ita kuma Khadija ya ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta. To shine yake tare da shi har ake ce masa ma ɗan gidan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Zaid bin Muhammad. Daga baya Allah ya ɓata wannan al'adar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi kwamandan yaƙi sau da dama. A Mu'uta aka kashe shi, Mu'utatu wani yaƙi ne da Annabi ya tura, ya ce shi ne shugaba. An kashe ka sai Ja'far, daga Ja'far sai Abdullahi bin Rawaha, daga Abdullahi bin Rawaha su uku ne ina ake ce mata Jaishul Umara. Duk su uku aka kashe su. Hadisu Aisha shine Annabi sallallahu alaihi ya aura masa Ummu Aymana, sai suka haifi Usamatu, ɗan gidan Ummu Aymana ne, ɗan gidan Zaid bin Haris. Hadis Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anna Zaid bin Haritha maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Harisa ‘yantaccen bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ‘yanta shi. Ma kunna nad'uhu illa Zaid bin Muhammadin, ya ce ba ma masa laƙabi sai Zaid dan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hatta nazala alqur'anu, sai Allah, har sai da Allah ya saukar da alqur'ani, sai muka dina gaya ma Zaid bin Muhammad. Ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu inda Allah, ko fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Sai da aka saukar da wannan ayar sai suka daina faɗa masa, sai suka da suke ce masa Zaid bin Harisa. Babansa ya zo da ‘yan uwansa, suka ce, suka zo da kuɗi maƙudai, suka ce, ya Rasulullah, wannan yaron ɗanmu ne, ka ba mu shi mu tafi da shi, ka faɗi abin da kake so mu biya ka, kuɗin da kake so mu biya ka, kuɗinsa, mu tafi da ɗanmu. Sai ce, a'a, ku bar kuɗinku, ku je ku gaya masa, in ya ce zai bi ku shi kenan, amma in ya ce ba zai bi ko ba zan tilasta mar ba. Suna zuwa suka ce ya zo mu tafi.
Sai ya ce a shi ba zai bi su ba. Ya ce yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka kada suka rawa, yanzu kai ka gwammata da zaman bauta ba zaman. Ya ce shi dai ba mai raba shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka haka suka tafi suka bar shi a inda suka same shi. Ba su ci nasarar tafiya da shi ba.
Yanzu in yanzu ne an fi cin hanci, wanda ya fi cin hanci ne mara
A tun yau tun yau cin hanci da rashawa ai ya ɓata komai mana, musamman a wannan rayuwar tamu. Ko mutane rashin haƙuri ne ya sa inda mutum yana haƙuri, ya san duk abin da Allah ya baka ba mai hanawa, to kaga ai ba ka ba wannan cin hanci ba ko? Tunda ka sani cewa in dai Allah ya yi wannan rabonka ne sai ka samu. To amma sai ga mutane suna hannu baka hannu ƙarya akan abin da Allah ne mai bayarwa, ba kai ne mai bayarwa ba. Wa an Abdullahi bin Umar, saboda su yanzu kaga mu a nan karkara, ai idan mutum akasarin su ba sa tsoron shari'a ko? Mutanen karkara ba sa tsoron shari'a saboda su dama tanadinta suke yi. Yi kaga mutumin birni tanadinsa shine ya ce ƙohi ko ya samu ɗan gida ya zauna, baya son shari'a. To amma shi mutumin karkara shi ya ƙi ci ya ƙi ya ajiye don shari'a. Idan shari'a ta kama ya kaga ya fi ƙarfinka, ga kuma kamar abin tausayi, amma sai ya fi ƙarfinka. Kuma wani abin ma an yi haƙuri ma ya wadatar, amma ba za a yi haƙurin ba. حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم بعثا. النبي صلى الله عليه وسلم ya haɗa rinduna mutum 10,000, sun fi 10,000 ma. Wannan ita ce rundunar da Annabi sallama ya tura ta kafin ta tafi kuma ya gamu da jinyar ajali. Wajen mutum 10,000 ne. Wannan ita ce mu'jizar ta farko da Annabi sallama ya sa a haɗa rundunar, kuma ga an lokacin mutuwarsa ya yi. Wannan rundunar lokacin bayan Annabi sallama ya bar duniya, sai sahabbai suka ce da Abubakar a janye rundunar nan kar ta fita, tun daga mutane suna ridda. Ya ce aiko wallahi ba zai fara da saɓa wa Annabi ba, tun da dai Annabi ya ce ya ƙulla tuta ya ce ta tafi, ta tafi, ko da za a zo a kame mu a Madina wannan rundunar ya ta tafi, ba zan fara da saɓa wa umarnin Annabi ba. Aiko rundunar tana tafiya duk ƙauyen da suka je sai a dinga mamaki, to wannan tun da suka taho to sun bar sama da haka ma a Madina. To wayanda suke so su yi riddar ma wannan rundunar sai ta sa suka shiga taitayinsu. Ta yi tasiri sosai a yankin Larabawa a lokacin rundunar, ta ƙwanƙwasa musu kai. To wannan rundunar ita ce Annabi sallallahu alaihi ya aika wa amara alaihim Usama bin Zaid, ya ba da umarni cewa Usama bin Zaid shi zai jagoranci rundunar, ɗan shekara 10. Aka ce shi zai jagoranci wannan runduna, kuma a ciki akwai manya-manyan sahabai har da Umar ɗan Khaɗɗabi. Amma Annabi ya duba wani matashi ɗan shekara 10 ya ba shi ragamar, ya ce shi ne jagora. Suka ce wannan abin Annabi sallallahu alaihi ya dan ya tantance munafukai daga wanda ba munafukai ba, masu bin umarni da wanda ba masu bin umarni ba.
Usama bin Zaidin, sai naɗa musu Usama bin Zaidin, matahi ne. Fata'ana ba'dun nas fi imaratihi, sai wasu daga cikin mutane suka soki shugabancin nasa, suka yi suka. Kasan shi yaƙi ɗan umarni ne, ba komai ne yasa babu hayaniya a gidan soja ba, shine bin umarni, biyayya da ba da cika umarni, da abin da aka gaya ma ka yi. To domin shi a ɓangaren tsaro ko jami'an soja ba a so a ce an samu rabuwar kai, domin rabuwar kai za ta iya sawa a samu ci baya. Da haka abu na farko da ya kamata a yi shi ne a samu haɗin kai da ba da umarni da ɗaukar umarni. Shi ya sa shari'a ta ce idan soja ya yi sata ba za a yanke mar hannu sai an dawo gida, an dawo daga yaƙin. Ba za a yi ɗau mataki a kansa ba sai an dawo daga yaƙi, domin kar ka je a yanke mar hukunci, to kuma maiwa kuma yana da mabiya a cikin rundunar wanda za su dinga ganin ai ba a kyauta ba, ai ba a yi kaza ba, ai ba a yi adalci ba. To wa'annan kuma sai su tunzula, sai a samu tawaye a cikin rundunar. Da haka idan ya yi abu sai a ajiye shi, ba za a yanke mar hukunci ba sai an gama yaƙi, sai a yanke mar hukunci, domin kada a yanke hukuncin ya sa ya samu mabiya kuma a samu tawaye. Kaga yaƙi sai an samu nasara a kanku, tunda ku ba kanku ba a haɗe yake ba. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi ya jarraba wasu daga cikin sahabbai da wannan aikin, ya zaɓe su, ya ce su za su bi shi, shi kuma shi ne shugaba kuma yaro ne. To sai mutane suke suka, ai bai cancanta ba, kaza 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 kaza. To kaga bai kamata a hiru ba, tunda yaƙi ne za a fita, dole a samu haɗin kai. Sai Annabi ya ce, faƙala Nabi sallama in an taɗanu fi imaratihi ko faƙad kuntum tata'anuna fi imarati abihi min qablu. Ce idan kun soki shugabancin nasa, to ai dama kun soki shugabancin baban nasa ma kafin wannan. Ya ce kun soke shi cewa shi bawa ne, ba shi da asali a gurinsu, siyo shi aka yi a kasuwa. Yahu zai zo babansa kai siyo shi aka yi a kasuwa, babarsa baiwa ce baka, ya za a iya jagoranci 'ya'yan Larabawa? Bai kamata ba. Sai Annabi ya tara sai ce idan kuna suka a wannan shugabancin na Usama, ta dama babansa ma haka ya, babansa ma a yaƙin ya mutu, kuma shine jagora a lokacin. Wa aimullah, ya ce na rantse da Allah, in kana li khaliqi lil imara, ya cancanta da shugabanci. Wa in kana lamin ahabban, lamin ahabbin na ahabba ne ko ahabbi, ahabban nas ilayya, inda yana daga cikin wanda na fi kowa so, na fi son su akan kowa, da haka ina son sa sosai. Wa inna hadha Shi babansa kenan, ina son babansa. Wa inna hadha la min ahabbin nas ilayya ba'dahu. To kuma wannan din ma bayan baban nasa ya ina son sa fiye da kowa, ko yana daga cikin wanda na fi so a mutane. Da haka sai ya kar maganar, ba ƙara aibata shi ba. Kuma ana nan sun fita sun je ko jur, sai aka zo aka ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da lafiya. Shine sai suka dakata domin su ga yadda abin zai kasance. An ce Annabi ba da lafiya, suka ce to ba su dakata, in ya samu sauƙi ya warware sa tafi. To kuma ba san cewa jinyar ajali ba ce. Shi ke ya bar duniya. Sai Abubakar ya karɓi kalifanci. Yana karɓa ya ce da rundunar nan ta kama hanya ta tafi. Mutane suka zo, ga mutane suna ridda, ya za a yi ka saki wannan rundunar? Ai a kama me? Ya ce ai ko ba zai fara mulkinsa da saɓawa Annabi ba. Abinda Annabi ya faɗa fa ya tabbata. Ko za a zo aka kashe mu, wannan rundunar ta fita. To da ba dan Allah ya taimake ya haka ba, da yanzu yan sha ya ce abu na farko da ya fara yi shine saɓawa Annabi ko? To amma sai ya ce to shi rundunar da Annabi ya ƙulla mata tuta, to dole sai ta fita. Da haka aka naɗa Abubakar ya zama shugaba. Lokacin da suka fita, duk inda suka je, ƙauyen da suka je, sai kowa tsoro ya kama ya ce cap, wannan waye sai ya yaƙe su, kawai mu ƙyale mu fasa radda ɗin. Saboda akasarinsu duk suka bar addinin suka koma wani addinin daban. Babu fada'il Abdullahi bin Ja'far, babin darajojin Abdullahi bin Ja'far, dan gidan Ja'far bin Abi Talib. Mijinta shine babarsa ita ce Asma bintu Umais. Ita ce bayan ya mutu Abubakar ya aure ta, ta haifa masa Muhammadu ibn Abi Bakar ne Siddiq. Bayan Abubakar ya sake ta, ai bayan Abubakar ya mutu ya batta kuma da ta yi ta kaba, sai Ali bin Abi Talib ya aure ta. Kaga duk mazajen ta wannan yan aljanna ne, ba san matar da wa za su zauna a aljanna ɗin ba. Ko da Aliyu, Aliyu ɗan aljanna ne, Abubakar ma ɗan aljanna ne, Ja'afar ɗin ma ɗan aljanna ne. To ita ma Allah ya taimake ta ta zama yar aljanna, to wa za ta zaɓa a ciki? Sai Allah ya zaɓa mata ko? To shine Ja'far bin Abdullahi bin Ja'far. Qala ibn Zubair li ibn Ja'far. Abdullahi dan Zubair ya ce da ibn Ja'far, atadhkur katina idh talaqaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarye mu, mana ya zo muka haɗu da shi. Fahamalna wa tarakaka, ya ɗauke mu kai kuma bai ɗauke ka ba. Shine Abdullahi bin Ja'far, ɗan gidan Ja'far bin Abi Talib. Shi ma yana daga cikin manya-manyan sahabbai bayan a lokacin da suka manyanta. Akhrajahu al-Bukhari fi kitabi Jihad was Siyar. To mu je wannan dogo ne ko? Ko me ga? Amma dai yana da yawa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.